Lillahi wa inna ilaihi.
Ka gani dai.
Nan ba za ki sha wahala.
Ka gani dai gabuwa ce. Amma ba zan tsiliya maza ba.
Wallahi ba za ki taɓa irin wannan ba. Wannan ɗanyen aiki ba naki ba ne. Gabuwoyin dai da ke yin hakan akwai. Amma ke kan ba za ki ba.
Ni ba zan tsiliya maza ba.
Za ki sha wahala ba.
Dan Allah malam dakata. In magana aure kake dan Allah ka dakata. Na sha wahala a soyayya maza sun ja min kunne.
Yes.
Amma duk da haka wani za in doki dokin zuciya in tsiniya maza.
Na sani wallahi ba za ki aikata haka ba. Insha Allah ba za ki aikata haka ba.
Eh?
Wallahi kuma nan ba za ki sha wahala ba. Akwai ɗan tamalili. Akwai teba. Waɗan zogale baya yankewa. Zuru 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 zuru. Wallahi tallahi zuru. Eh, zuru akwai gasaya. Akwai yaɗiya da tafasa. Da duman kan insha Allah akwai shagali.
Ba da Allah Allah kaza. Ni ba ka ko? Ba ibadan za ka kai ni. Su ne dai ka kanta a mana ko?
Kin ga ruwa ya Akwai zabi ruwa ya fara sauka.
Wallahi ba zan je ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka. Dan Allah dan Miliya.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa.
Dan Allah dan wallahi haka ina. Wallahi kuma
Ba tsufa ba mutuwa.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka mini.
Ba tsufa ba mutuwa.
Allah Allah Allah. Uban da ya za ki ka fara wannan abu Allah ya tsine mashi kaɗan ba da yawa ba. Wallahi wanda ya sa ki kaɗan wannan mataki kaɗan ba da yawa ba dan Allah dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah la quwwata.
Muhammad lafiya?
Wa inna ilaihi raji'un. Allah ne yawa Shaba rasuwa.
Shaba ne ya rasu?
Shaba ne ya rasu.
Wai Shaba dai da na sani na ƙofa bai?
Shi ba. Kaga
Dama kaga kayan aiki na a kusa, ni ba wannan ne yafi damuna ba yanzu. An ce ya ɗan yi yawa, ɗan tafiye-tafiyen nan da yake.
Har gwajin ma an bani, kaga garin tafiya har ciwo na ji fa, kaga su nuna da su kafa. Duka na ji ciwo na yadda magwajin ne ban san inda na yadda shi ba. Yanzu ya za a yi mu gane ni?
To ai shi ne, amma ni ga kayan aiki daga nan da makabarta zan shiga. Yawansa ne ba zan gane da yi ba.
Wallahi an bani saboda gudu ina cewa na fada ko na bata yayi wannan.
To na gode.
Yanzu ba a ba ita ba ki ai ba. Ina gajiya.
Lafiya lau, ya
Masha Allah yau san zai yi wannan. Malam bismillah ma daushe. Bismillah. Ina gajiya.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Kwana biyu.
Wallahi.
Da mu haɗu.
Ka yi wuyar saduwa.
Kana gidan mutum da azumi.
Kwarai kwa.
Ko ta gidan mutum.
A ni kuma a gidan ɗan Juma goje kwanaki da muka je shan ruwan azumi.
Allah
Ai ba da goje.
Yau ina zuwa ma an daushe dan tsaya nan.
To na gode. Yau na gode. Ka san in mun haɗu da shi yana ɗan yi min alheri.
A ai mata wannan ba ga nan ba. Yawwa.
Yayi haka?
Yawa eh, amma ka ɗan daɗa.
In safa haka yayi tsayin haka?
Yayi haka.
Yayi haka?
Allah sarki. Daman azumi saura kwana 3. Kaga yadda azumi ko shida ga azumi. Sa ɗinka mun sa mun rigar a mun.
Yayin yayin.
Yayi har safa
Kuma wanda ya sa mun shafi.
Yawa yayi. To dan matsa can daushe. Saboda kai ya tsone ma ido. A Dan koma can.
Wanda ya sa mun shafi.
Bari mu sa a'a bari in sa shi a.
To.
A saki hannun.
Saki yawa eh saki.
Allah sarki.
Kaga to har safa.
Allah ka mai mutunci.
Yawa yayi.
Allah da iko.
Alhamdulillah bari in yadda.
Ka san riga da ta ɗage ma ƙwara ta maka tsayi tunda yau da kullum sai Allah.
To dan matsa daushe ka matsa kada ka. A ai yanzu an gama ne kada ya
Abin da Na gama gwadawa ai sai wakka nan ma yanzu abin.
Dan Allah aikin gaban rigar a sa mun kala.
Karka da.
Ya sa mun kala.
Yanzu abin da nake so da kai. Bari in ɗebi kayan aikin nan.
Bari ni in dawo da kana. Ku shawara sosai dan Allah ka ga mu nan da zan zo karɓi ɗinki ne.
Eh kaga na ɗebi kayan haka.
Ya?
Da Allah ka hanzarta yanzu ka tafi.
Ina haɗa ta. Wai ina zuwa tukunna. Ni na gan ka ce za ka je haƙa haƙan dankali za ka ku haƙa.
A'a ba haka ba Allah.
Ka na ni baka ga mu yaushe zan zo karɓi ɗinki na ba.
Ka gane aunawar da na yi da kai wannan ne ma Allah ne wa Shaba rasuwa.
Da.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa.
Ina ruwa?
Bandaru.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Salamu alaikum. Amarya, ki zama ta ɗaki. Ni dai na san ke ne miki bayani kin san an cuce ni. Tunda na farko ya yaudare ni, kuma ya ta mana ta. Da raina da ƙuruciya ta ka auna ni da karan gwada gawa. Kuma na da ta ɗinki Fito amarya da Allah. Fito. Ashe ma ba ta gidan kenan.
Salamu Salamu alaikum.
Amarya.
A'a, mai gida, me ya faru kake ta faɗa?
Na sa kafa ta na fita, ke ma kin sa kafa jikin bar gida. Kine wa aure rikon sa kai nan kashi ko?
Ya haƙuri mai gida, tun daga ƙofa nake jin ihun ka. Waye
Mun gura na kai. Titibiri.
Titibiri.
Kwarai.
Me ya maka?
Na zo wucewa titibiri suna zaune nan jikin gidan Malin Lima. Ice da ni salamu alaikum ne masallama. Sai ce da ni na zo. Na zo i ɗauko kara i kama auna ni. Kin san ni na yi tunanin tela yake yi. Ya auna ni, i auna, i auna wando, ya auna riga. Na ce rigar ai mun doguwa saboda da riga ce ta ɗage ma kware ce ma tsayi. Wandon kai mun mai shafi. Sai da ya gama sai na ja ce wai makabarta zai tafi.
Makabarta.
Kwarai. Ina rayayye min gwajin gawa. To na farko ba zan yadda ba. Na biyu kuma zan shigar da ƙara.
Ƙara mai gida.
Na uku zan ɗirka shi a kotu. Na huɗu dole ne na tara matasa a gangami a yi masa raga-raga garin nan. Titiɓiri.
Mai gida.
Saboda haka ke sai kin gaya min da kai na kike.
Mutuwa.
Kuma shi kenan ke daga gidan mutuwa kike kika ebo ta tana sabon tashe kika shigo gidan nan. Wato kin rarrako min da dawar batso kin shigo min da karangiya ko?
Mai gida, wai me yasa ba ka son mutuwa na?
Ina zuwa, ina zuwa. Abin da nake so da ke. Ban ja miki kunne ba na ce da ke kar ki ƙara zuwa gidan mutuwa. To tun da kika shigo na kina ƙanshin turaren gawa.
Ƙamshin turare.
Kwarai ku turaren gawa ƙanshin sa kike. To abin da nake so da ke. Ni ba kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Haka kurin ni ba kai kai na ciki ba ki je ki ebo mu ita ta laɓe. Ki ebo ta ta shigo ta laɓe. To na sauwaƙe miki.
Ka sawwaƙe min.
Kwarai ku aure ba biyayya ki je gidanku. Hey!
Wallahi akan wannan babu inna zani.
Ye? Ba inda zaki, to ni ina da gurin zuwa. In ba inda zaki ne akwai inda zani. Dan ba zan zauna da ke haka kurin kina ta'amali da matattu da waɗanda suke zuwa gidan mutuwa. In zauna tare da ke ba zai yiwu ba. Ga gidan nan. In aka kwana kamar 13 ko 17, to na dawo gidan.
Mai gida.
Lokacin ta zama tsohuwa.
Ko kana so ko ba ka so sai ka mutu.
Ko kina so ko ba ta so sai na daɗe. Insha Allah.
Zama dole.
Ye?
Kwarai.
Daɗewa ta zama dole. Ya marasa kunya. Bakin ki kamar ana kwana da kare. Ina faɗa kina faɗa. Ko kina so ko ba kya so sai na daɗe. Tsufa ba, tsufa babu, mutuwa babu insha Allah.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba tsufa ba mutuwa.
Lafiya.
Ka buɗe kunnenka.
Ina jin ki gogo.
Ka ji maganan nan.
Ina jin ki.
Kuma ka riƙe ta.
Insha Allah.
A cikin kanka.
A ƙwarai ku ai maganar ki ba na tsallake.
Saboda ka san ciwo. Ga mu nan dai Allah ya riga dai. To.
Za ki tashi. Wallahi za ki warware in Allah ya yarda za ki warware.
Sani yar baba.
Za ki warware.
Kana ji na ko gatari?
Ina jin ki gogo.
Ka ga yarinya nan yar baba?
Eh.
Duk rantsi. Duk wuya. Kar ka sake ka kira yar baba.
Ina hajiya. Ina hajiya.
Ita ce surukar da zan yi alfahari da ita duniya da lahira. Kuma ko da wasa kar ka sake ka bari ranta ya ɓaci da rana.
Ina hajiya.
Ka ɗauka?
Wallahi ranta ba zai ɓaci ba na ɗauka wallahi.
Ka ɗauka?
Wallahi na ɗauka. Tunda Allah ya al'amarin nan. Kina jina da kyau? Kin san mutum na mutane ba zai taɓe ba. Kin ga irin masu hotuna da suka zo lokacin ɗaurin auren.
Shikenan.
Amma bayan wannan ‘yar baba, akwai magana da zan gaya miki.
To ina jin ka.
Kin san aure bautan Ubangiji ne. Kina jina da kyau? Duk mace da ta rabu da iyayenta lafiya, kuma ta yi aure, ta zo ta bi mijinta sau da ƙafa. Yi, kin yi, bari, na bari. Kuka rabu da mijinki lafiya, malamai suka ce ana zata mata bin aljanna.
Sosai ma kuwa.
Kina jina da kyau? Saboda haka abin da nake so da ke, zaman lafiya ita ce tattare da ni da ke.
Kamar yadda ma'aifiyata ta ce in riƙe ki hannu biyu, in damƙe ki, in riƙe ki hannu biyu, in ƙara damƙe ki, in riƙe ki hannu biyu. Kuma ki bi aure, in kika bi ni sau da ƙafa, to fa an tsira. Nema in na riƙe haƙƙinki, na baki haƙƙinki, na ciyar da ke, na shayar da ke, kika yi bulbul da ke. Yanzu lokacin da kika zo muka mukin ki kaman kariyar keke take. Amma gashi amarci har kin fara ƙoshi. Allah da Haba, ai wannan da a cikin raha ce.
Ka faɗi gaskiya. To shi ke.
Kuma wallahi zaɓi mafi alheri, in dai za ka bi iyayenka, in suka ce ka hau kan tsauni, to ka hau. Ba mamaki in baka haɗu da kura ba, za ka haɗu da arziki. To ni na hau, uwata ta ɗaura na kan tsauni, na haɗu da kyakkyawa kuma na tsatsiya. Billahi da zai da kika ranga ɗaukar kwalliyar nan da akwai mai hoto, wallahi na ce a ɗauki mu.
Allah.
Aka na gaya miki.
Shi kenan, ni kuma insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka.
Ai na ga halal.
Allah ya da duk abin da ka faɗa zan yi maka shi.
Alhamdulillah, ai da mutum da sarkin ado, tun da ke yar gidan sarkin ado ne, ɗawisu sarkin ado, ai dole ki so ado.
Allah.
Allah na gaya miki.
To kai ma zan sa ka ka fara koyan ado yanzu.
Ai ni wannan kayan da kike gani wajen kala takwas ne da ni. Shi yasa ba a gane su.
Ba matsala, ni ma zan ɗinka maka wanda kuɗi na.
A cikin kayan auren?
Sosai ma kuwa.
Kayan da baƙo sakatare ya kawo?
To ai ba matsala dan na baka ba laifi bane.
To albishirinki, albishirinki.
Alkhairi.
Baƙo sakatare ya bugo waya wa yaron nan Hamisu na shan shayi.
Eh.
Ya bugo waya ya ce ga tari tun daga Saudiya za a iyo muku gidanku mai kan na taya.
Allah.
Ƙwarai kuwa, Allah na gani za a ranka da fanti.
Sai na ji daɗi.
Fanti za a yi gangariyar fanti.
To yanzu baka sani ba. Yaushe za mu fita gari, mu je mu ga gari?
Ina jin ki.
Ba matsala, ya haƙuri, yanzu yaushe za mu je mu ga
Wani gida? Gida? Yaushe aka yi auren? Ai, ni in kika ga mun fita mun je ganin gida, sai mun shari wata 3. Ƙwarai kuwa, na gama cin angwanci na, kin gama cin amarcinki. Lokacin kuma ki sun yi bulbul. Za ki cika, za ki yi bulbul. Lokacin in muka je sai su ga kin canza.
Amma baka tuna da alkawarin mahaifiyarmu da ta baka cewa kar ka ɓata min rai?
Ya haƙuri, don girman Allah ki haƙuri. Amma za mu je ba da daɗewa ba, za mu je. ‘Yar baba.
Ba kuka za mu ba.
Kuka ne abin yi ba.
Kaga ka baki.
Na'am.
Yi ƙoƙari ka je ka samu Ismail Jayar.
To.
Da suna jashi ka gaya musu.
To.
Ka ji, tashi ka je.
Daga nan wajen su Hamu ko?
Yawa, eh, duka nan ka je.
Allah ya kansa.
Zagaya haka.
To.
Yau kai kuma bar wannan, je ka gaya a malam.
Allah ya kansa. Kanka.
Je ka gaya malam. Buta nan kakka ƙetare, ba a ƙetare
Babu abin da dama yake buƙata yanzu sai
Duk wannan hanzarta ba a son mutuwa ta zauna. Ni kuma ba na je na samu su moto walla na gaya musu. Bari na je. Allah ya ƙara gafarta. Mutumin da kake tare da shi kullum a ce ya tafi.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, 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 ba tsufa ba mutuwa. Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Kaga har yanzu mutanen nan sun ƙi su ƙarasu. Jiran su ake, na gama haƙa na, ni jira nake su ƙarasu.
Amin ya Allahu, amin ya Allah, amin ya Allah.
Ku zago da shi haka, ku zago.
Amin ya Allah.
Ku zago da shi haka, ku
Ba tsufa ba mutuwa.
Koma daga can.
Kowa na shi haka ne. Duk yana duk mai rai mamaci, duk mai rai mamaci ne.
Liman yana magana, ku tsuguna.
A tsuguna. Duk mai rai mamaci ne. Kuma duk munan da muke nan gurin kowa nasa haka ne. Saboda haka kowa ya samu guri ya zazzauna.
Na'am.
Duk wannan abubuwa, duk mai rai mamaci ne. Kullum nafsin zai katil maut.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba?
Haka yake, gatari.
Amma malam Titibiri, ko da aikinka ne, wannan bawan Allah da ya mutu, duk telolinsa da ka sani, Abokanai na ne.
Ina jin. Ina jin ka.
Wani sayin ma in ya bada ɗinki, ni nake bada gwadin.
Gatari. Abin da nake so da kai, babu kyau a zo wajen gaban gawa. Kauna in mutum ya mutu abin ne shi wannan surutun ba shi da.
Bayan mutum ya mutu yana da tsayi.
Wane waye naka ya mutu ka canja ka ga ya
Idan mutum dama idan mutum ya mutu yana nauyi.
A sa shi a gani in yayi daidai.
A ƙara masa tsawo.
Gatari.
Liman yana magana.
Nan makabarta ce. Me yasa za ku dinga mana jayayya anan? Ka ƙyale shi tukunna, aikinsa ne. Shekarar 60 yana aikin nan.
Kaga duk a bar maganan nan, wannan aiki na ne tun iyaye da kakanni. Na gaji wannan aikin wai ba ta ga.
Aiki ne ce. Ana da kasa.
Amin.
Kowa ya sani a garin nan ba wanda ya fito masa da kirarin na wani mutum mai koko, ni kare ne. Ba wanda.
Zauna, zauna, zauna. Ka bar wajen.
Ka bari inda ya tafi in ka bi ya kai makirarin a can.
Na wani mutum mai koko. Duk garin nan ba wanda bai sani ba. Ni na fito da kirarin.
To ai shi ne yanzu na gaya ma idan ya tafi inda ya tafi ya ka bi kai makirarin a can.
Yawwa, ina shakikansa. To yawwa, kai kama kafa. Kai wani ya zo wajen ƙirjin.
A daga da kyau.
Wani ya zo wajen ƙirjin.
Duk garin nan ba wanda bai sani ba. Na wani mutum mai koko.
Kabara, kabara.
Allahu akbar. Na wani mutum mai koko. Ni kare nake masa wannan kirarin. Na wani mutum mai koko.
Saka shi mana, yawwa.
Ina kirarin
sosai, gyara sosai.
Na wani mutum mai koko. Ba wanda bai sani ba. Dan girman Allah dan gisa billahi wa yake ta masa?
Saboda Allah, saboda Annabi, kai shiru mana.
Na kin shiru.
An da ya mutu ba yi magana.
Amma mutumin na ba wanda ya fi sanin mutumin.
Tun da ya kira ni ya yi titi nan sai ka tafi can ka yi mashi. Sai ka bi shi layi ka yi maka kira. Ga tebur ɗin nan. Ga tebur ɗin.
Ni dai na yi magana.
Ba tsufa ba mutuwa.
A'udhu billahi. A'udhu billahi.
Ina ne ɗaukan makara, ina ne ɗaukan makara?
Wayo gabata.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Lafiya?
Amarya? Ashe mafarki nake yi. Kai, na yi wani mafarki mai ban tsoro. A'a. Kai! Wato sai yau na tabbatar na da makiya.
Ko mai gida?
Ƙwarai. Wai gashi a mafarki fa nake gaya miki na mutu. Gashi na mutu fa. Wasu suna cewa a saka ni, wasu suna ta jayayya. Gani nan an na mutu a cikin makara. Ƙwarai.
Ba tsufa ba mutuwa.
Yau na tabbatar ina da makiya. Kwarai kwa suna na dankali. Saboda haka abin da nake so da ke amarya, don da Allah ya fahimtar da ni, ko zan gaya miki wata magana guda ɗaya.
Ina jin.
Ko da nan gaba za a ce na mutu, kar a saurin tabbatarwa.
Ka a kai ka kenan.
Kar a kai ni makabarta da wuri.
To.
A sami irin kankaran nan. Kuma ɗirka ɗirka.
Kankara.
Kankara irin wacce ake shan ruwa da azumi. Sai a dake ta. Idan aka dake ta a turmi, sai a kwantar da ni, sai a zazzage ni ita. Ko ina ta shiga hanci na, kunne na, ko ina a tabbatar kankara ta. Idan ban tashi ba to rai yayi halinsa. Idan ku aka zazzaga aka ga na yunkura na rarake a guje, to da raina.
To shi ke.
Ke kuma Allah ya miki albarka.
Amin mai gida.
Allah ya sa aljanna ce makoma.
Amin.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yabba.
Ba za ka mutu ba.
Bai da gaske. Insha Allah.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ba za ka mutu ba.
Insha Allah,
Ba tsufa ba mutuwa.
Ba za ka tsufa ba.
Ni ne nan.
Albishirinka.
Goro.
Ka san jiya an yi gasar Fulani a garin nan. Ta shan fura da nono ko?
Ya haka ne.
Alhamdulillah.
Haka ne.
To Allah cikin hikimarsa kwanciyar da zan yi kawai sai Allah ya nuna min wani mafarki. Da na yi. Ka san mafarkin me ne?
Baya cizo.
Baya komai. Ka san mafarkin da na yi?
Sai ka yi bayani.
A mafarki sai ne mafarkin cewa wai aljana. Aljana ce wai za ta abin nananin ɗinka. Kawai sai ne mafarki kai. Kawai baccin da ne sai ne mafarki kowa ya mutu a garin nan saura kai kaɗai, kai kaɗai ne baka mutu ba.
Ya?
Kaga jakin nan na hannuna? Mafarki ne a cikin mafarkin shi ma ya mutu.
Shi ma jakin.
Kai kaɗai ne baka mutu ba. Da ne mafarkin nan kowa ya mutu a garin nan. Sai wata sarauniya ta zo. A cikin mafarkin sai ta ce mun kai za ta aura.
Ita sarauniya?
Ita sarauniyar za ta aure ka. Na ce a'a. Na ce kai wani mafarkin fa akan ce kan zama gaske kan zama ƙarya. Na samu malam Nasuru. Na ce malam gurinka na zo.
Can tsallake ke.
Iye. Ya ɗauko tawada ya kawo min wata ƙasa ya ce in dima ya tsata a kai. Na ce to malam mafarki nai cewa wai Daushe zai aure sarauniya. Ya ce ai wannan mafarki gaske ne. Amma kuma za ta zo garin nan. Aljanar mutukar ba ta zo garin nan ba ma. Ta ma gama zuwa. Ya ce tana nan za ta zo garin nan. Ko ba jima ko mu daɗe za ta zo garin nan. Na ce to bari na zo na gaya maka. Amma da sharaɗi sai ka bani a wannan naɗin mafarki na.
Ina zuwa dai. Shi malam Nasoro ɗin ya tabbatar
Malam Nasoro ga ni ga malam Nasoro ga idan mage ga na ba dukku ya gayan wannan.
Rauniya
Kwarai kuwa. Kwarai. Ba za ka mutu ba.
Insha Allah.
Haka ya gaya.
To kuma ga sarauniya ta zo maganar aure ka san cewa. Ai ni
da ce ko mu jima ko mu jima ko mu daɗe za ta shigo cikin garin nan.
Abin da nake so da ko baka gane ba.
eh Eh.
Irin wannan labari mai armashi.
Yanzu wannan ka aure sarauniya duk ƙasar nan ina ne ba za a ji ba.
Ai kan na aure ta ma sai raba kai.
Kwarai
Allah ko da kai har da hurin da san kai.
Kwarai kuwa. Daga nan hattawa.
Kwar hattiro.
Ba za ka mutu ba.
Ya Allah. Kaga ne komai ba sai na ƙirga.
Wannan dinna ne?
Ba sai a aljihun.
Wannan na ce dinna ne? Dinna ne wannan?
Naka ne.
Ba za ka mutu ba.
Ni na namijin sarauniya.
Ba za ka mutu ba.
Kwarai. Ya Allah. Wanda ka ɗan rage min hanya ne.
Ba za ka mutu ba.
Ye.
Ba za ka mutu ba.
Na gaya miki ana kafi ɗin nan, ana kafi, ana kafi. Na ce miki ana yin kafi ɗin nan ko? Yanzu saboda Allah, yanzu saboda Allah, ki dawo sauro, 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 dawo, dawo. Sai da na gaya miki na ce ana kafi. Yanzu gaba ɗaya an hana mutane wucewa. Yanzu ki duba yadda jirage suke yawo a sama. Mu talakawa an sa mana awa 24. Su kuma masu kuɗi sun tara kayan abinci a gidansu. In aka sa awa 20 da 30 ma ba ruwansu. Sun riga sun tara kuɗi. Da a ce ina da waya a jikina ne sai rinta ma Matawalla waya. Abin da kike buƙata a kawo shi za a kawo shi kan gidan nan. Sai a jeho mana shi a kwali. Amma tun da aka sa kafi ɗin nan an zuba ma'aikata a cikin gari.
Amma fa ka tuna fa ka ɗau alkawarin mahaifiyarka akan ba za ka ɓata min rai.
Da wannan dan wannan, amma saboda Allah yar baba, in ba dai buƙata kike an zuwa je a karya ni ba saboda Allah da Annabi. Sojoji wallahi wata takalmansa alƙur'an ta kai girman tayan turakta, Allah na gaya miki. Gaba ɗaya gaba ɗaya guwoyin nan na za su iya ɗaukar.
Ko ya za a yi, ya za a yi.
Saboda Allah dan ana kafi ɗin nan.
gaskiya ni ina kwaɗayin kilishi da rake, gaskiya ni ka je ka nemo ko a ina ne ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi La ilaha illallah. To yar baba, ba mamaki dai ko dai ajali ne ya kira. In dai kika ji ana ihu ko kika ji an ce gatari ya tafi, kar ki tunanin Kano na tafi, to lahira na tafi.
Ni fa lalle lalle fa sai ka nemo min kilishi da raken nan gaskiya. Don ina so.
Yanzu saboda Na gaya miki za ki iya jin gatari ya tafi.
To ai baka sani ba. Sai ka bi lungu lungu lungu.
Ya?
Eh, in ka bi lungu lungu har sai ka bulla a gurin mai kilishi kuma a gefen sa akwai
To yar baba bari in gaya miki yar baba, ba lungu na bi ba, ko cikin kwalbati na shiga ko kwararo kwararo na bi. Billahi da zai sana da kwamfuta da suke aunowa. Kin ga daga can aka auno ni sai dai ki ga bindiga, sai dai ki ga kaina yayi bambu. Allah na gaya miki.
Allah dai ya kiyaye ba za su kama ka ba.
Sai ki ga na rabu kashi 40. Sai ki ji yanzu ana baki labari gatari fa ya tafi.
A'a,
Kar ki ɗauka Kano na tafi, na tafi lahira.
Mai gida ka gane.
Amma yanzu magana lungu lungu.
Yi haƙuri, kai ma ka san yanzu.
Haba yar baba.
Stay here.
Yeah.
Stay here.
Nan, a nan hanya yake.
Stay here.
Eh, haka za ku yi. Shi ce tadin ɗin ta nan in kuka bi, akwai ƙauye a nan ƙasar nan. A nan gurin, a nan.
Za ka je haka.
Ka tsaya, baka sana kofi bane yanzu? Baka sana kofi bane?
Eh, ana me?
Ma'ana an sa doka 24 hours ba a son ganin kowa a waje.
Eh, an garke kowa a cikin gidansa ba? Eh, ana yi.
To ya fito da
Amma ranka ya daɗe, don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya annabi sa daraja. Wallahi matata ce ta turo ni. Tana da juna biyu, ta ce in je in nema mata duk inda mangoro yake da kilishi.
Tana da ciki ne?
Tana da ciki wallahi, tana da juna Ya?
Kneel down. I say kneel down.
Ka tsugunna aka ce.
To.
Kama kunnen ka.
Ya?
Aka ce kama kunnen ka.
To, ranka daɗe. Wannan a cikin doka
Eh, mu je mu.
Wannan kwaɗo.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Eh, sani dai.
Sannu. A ga 'yan nan ce gidan Malam Madu.
Eh, Allah wuri sake ne. Allah sarki, launi sake ne. Allah sarki. Eh, zan ɗan tauna. Launi sake ne. Eh. Lafiya lau hajiya. Daman abin da yasa na zo na sanar da ke. Eh, ina so zan ɗan taɓa sawu ne.
Ba tsufa ba mutuwa.
Eh, zan yi tafiya.
Tafiya?
Kwarai.
Tafiya baka ce?
Insha Allah. Ina so za mu yi gabar maso ma lada. Eh.
Gabar masoma lada.
Kwarai.
Gabas masoma aiki. To ni abin da ya ban mamaki, kai da kanka ka zo min da bayanin za ka yi tafiya. To kai na ga baka hawa mota. Ba ka ƙauna abin da zai sa ka hau mota.
Ba kuma Allah zai kawo lokacin da zan hau mota ba. A ƙarnar da ke kaza ta zan ai tafiyar ƙarfi hajiya.
Gabas ɗin?
Ni ƙwarai ba.
A wannan zamanin?
Hajiya. Tafiya wannan sabon sai ci kilomita 100 da wani abu. Ban ji dunduniya ta ansa ba.
Amma wanda ya baka wannan shawarar ni bai kyauta min. Dan shawara ce aka baka.
Kurin dai ki taya ni da addu'a.
Yanzu dai sai ka tafi.
Eh, insha Allah.
Kai gaskiya ni dai in dai da dai shawara ta za a nema.
Ai A'a, hajiya, ba abin da zaki min da ya wuce addu'a.
ba na son tafiyan nan. Haka ne?
Allah ibani nasara kuma Allah iban sa'a hanya. Ai neman tabarraki ne yasa na zo na gaya miki.
Gaskiya to ni dai kan an takura min gaskiya, sai dai dan ba yadda zan yi. Dan yau idan ya sa kansa abu sai dai kai haƙuri. Shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa.
Kasuwa amma ya zan yi?
Eh, haka dai.
Sai addu'a.
Ba tsufa ba mutuwa.
A duk yadda kika gani, ko dai ta zo nan ko kuma dai yadda aka yi dai.
A ba musu da mutane gida ita kaɗai.
To ni hajiya, tun da kin amince tafiya, ai kurin ni tafiya ce a gabana.
Kawai.
Ita ce kurin daman na zo in gaya miki. Yawwa. Amma mun hajiya. Amma tafiya ce zan yi ta ta ƙarin sha Allah. A ƙar zan tafi, ba maganar abin hawa.
To ani na san dai baka hau mota ba.
A wannan abin hawa ai malabar mutuwa ke ne.
Kai kuma ga ka baka son ta.
Kiyaye.
Allah ya kashe mu.
Amma fa hajiya. Eh.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Mun kusa shiga Sahara. Dama tun da muka wuce dutsuna to sai Sahara.
Ai ni da man ni da ni wallahi na kare.
A'a, kakka karya.
Ya zama zan kare ba.
Kar ka sake ka karaya. Haba, ai uwar rago ake wa jaje ta gwani sai san barka. Me zai karayar da kai? Subhanallah.
Uwata kenan.
Eh?
Na ce uwata kenan.
Wai me? Uwar rago ake yi wa jaje ta gwani kuwa sai san barka.
Allah sarki.
Eh?
Eh, haka ne. Yanzu abin da nake so da kai. Ko baka gane ba. Eh. Yanzu na tunani na. Na zo matsaya.
Matsayar ina?
Haba da Allah.
Me?
Ka duba ni nake gumi.
Wannan duk ba wani abu bane. Ai dama idan duk duniya ba a sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ka duba fa saboda yadda kaya take rige mun riga ta, duk riga ta ta kage fa.
Da za a nan gun ya kusa buhu abin da na cire na kaya a jikinka ya kusa buhu.
To ni da wallahi ba zan shiga garin riga ta tsage ba.
To abin da za mu yi da kai.
To.
Ni ma ba zan baka shawarar mu shiga da rigar ka a yage ba.
Haka nake.
Saboda sai mu abin ya zama mana tsiya-tsiya.
Haka nake.
Abu ya zama ba mutunci zuwa maka da kare.
Gare.
Zauna.
Kai kai mike. Wai kukan kura nake ji ko kukan zaki ne?
Wannan kai kukan shanu ne. Kukan shanu ne. Shanu ne.
Ai kware kware.
Wannan shanun suka durfafi kusa da gidan biredi.
Kai dai kurin ai ko ne.
Ka gaji.
Wallahi na gaji.
Ka san me ya ƙara gajiyar da kai?
Wai dan girb anya ba kura bace a saman nan.
Kai ba kuraye bane.
Ko dai zaki.
Shanu ne da su da 'ya'yansu suke bibiyan nono.
Eh. Marka markan dan da doki.
Kwarai Waɗannan da za su samu gidan biredi.
Ai ba iya Ni kai nan na rutsa gidan biredi sai da ɗau gwangwani.
Da kaga yadda ake Da kaga yadda ake koke.
A'a. Ka bari kawai. Ai tafiya mabuɗin ilimi. Yanzu kaga dai gashi.
Mabuɗin ido kuma.
Ni wallahi da kanan ba zan ƙara gaba ba.
To yanzu abin da nake so da kai.
Guzurin mu karkab ya ƙare.
Ba don komai ba.
To.
Kai mutum ne wanda baka san abin hawa da sai in ce mu koma neman guzi.
Kuma ba ni wa.
Kai.
Ai da na hau mota a ce na koma gida samun guzuri. Wallahi sai dan tsaya nan rana ta ke kashe da ni.
Gaskiya ne to.
Wallahi tallahi tsoron kwana.
Yanzu abin da za a yi ka bada rigan nan. Sai in baka wannan sai in je in nemo mana guzurin.
Kai ni ina ganin gangancin mai hawa motar haya.
A ai akwai ganganci.
Babban bulkumi mai hawa jirgin sama.
Yanzu ga gaskiya ne to abin da zamu yi da kai saboda rigan nan taka na ga ta yayyage.
Ta yage.
Yawwa. Zaka bani ita. Sai in koma in taho da guziri kuma a ɗinke ma ita dan shiga gari yanzu rayuwa ta zama duk inda zaka shiga a wulakance to ba za ka yi daraja ba amma a ganka tsaf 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 in dai za a ganka tsaf tsaf to ko da me ka zo ba komai.
Wallahi Wallahi tallahi haka.
Ruwa ta sha.
Yanzu kwanaki da Hamisu mu je Kaduna da gajeren wando. Ko masauki bai samu.
Kwarai kuwa.
Dole sai ka yi ado ka
Mutum ɗaya ne ya sauke shi.
Ya a Adam ya zango. Ai shi mutum na mutane ne. Baka kunya.
Shi ya sauke shi.
Allah ku shi ya sauke. A shago ibarki.
Ka san shi ma ai saukarsa akai.
Yanzu abin da nake ƙarya kake.
Eh?
Shi daman Adamu ɗan asali ne kuma ɗan mutanen kirki ne. Ai ni ne maka zancen nan.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu abin da za a yi ka yi yunƙuri ka koma. Ni ka ban na nan. Kaga bana hawa kabu kabu. Bana hawa motar haya.
Baka hawa amalanke.
Bana hawa rage hanya. Ko rage ma hanya
Duk abin da ya shafi ƙarfe baka hawa, baka hawa keken ɗinki.
A nan mutuwa A nan mutuwa take.
Baka hawa keke. Baka hawa babur.
Kwarai.
Baka hawa bihiya.
Bana hawa.
Eh.
Bihiya.
Baka hawa.
Reshe ba shi da noti.
Baka hawa.
Kai.
Dutse.
Wallahi ban na hawa.
Eh.
Yanzu dutse sai rikita ta rikita sai juye.
Yanzu abin da za mu yi da kai.
To.
Ka ba da wannan rigar.
Shi kenan.
Eh. Baka son mutuwa.
Ba. Ilaha illa. Ka daina ambato.
Baka son tsufa. Da mutuwar zuciya.
Ban na so.
Da mutuwar ido.
Da mutu. La.
Da mutu'a.
Ban na so. Mutuwar ido.
Eh.
Mutuwar zuciya.
Eh.
Mutuwar aljihu.
Eh.
Mutuwa gangare a international makabarta ban na so. Wallahi ban na so wallahi wallahi.
A'a ka bari ka kwantar da hankalinka yanzu ni zan tafi.
To. Yanzu abin da za mu yi da kai.
Yanzu abin da za mu yi.
Magana ɗinkin rigata. Akwai raguwar goba a cikin jakan nan ko?
Bari in ɗauko maka.
To.
Ba ka son tsufa.
Ban na son mutuwa.
Ba ka son mutuwa.
Ban na son tsufa.
Ba ka son mutuwar ido.
Ban na sha'awar mutuwar zuciya.
Ba ka son mutuwar yawa.
Ban na son yawar kaka.
Ba ka son mutuwar aure.
Mutuwa ko ta mutum da yake ba ta da daɗi.
Ba ka son mutuwar zuciya.
Bare barin mota.
Karɓi wannan.
Mangajejen yaki na sai an kukuje ka kuma To.
Ka je ka ciro min wannan. Ga wannan jakar.
Ya, Allah ya saka maka.
Sai ka kawo min wannan. Kaga in nai nan.
Eh.
Sai guziri.
Bare.
Yanzu nan zaka ganna na da ungo.
Bari in gida maka sharadai. Biredi.
Zan kawo ma.
Goba.
Zan kawo.
Leman bawo.
Zan kawo.
Leman zaki.
Zan kawo.
Gwanda.
Zan kawo.
Kankana.
Zan kawo.
Ayaba irin wacce biri yake so. Da abin da aka gani kara. Ka burge ni. Ka burge ni.
Ka san mutuwa.
Ban na san.
Ka je ka ciro. Idan ka ciro wannan ɗin ka sa wannan.
To.
Eh.
Wannan zan cire.
Eh, ka cire wannan a ɗinko wannan ka da hularta
Kai kwa da ka burge. Ban na san mutuwa.
Da hularta a ciki ba ka san tsufa. Ai na kan ka yanzu. Baka san da bane. Irin wannan makudan abin duniya da ka tara in ban zo na nausa ba me nai. Ai da ma rayuwa in ka taso ka ga kayi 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 kuɗi ba kai ba sai ka shiga dukiyar wani. Nawa aka yi?
Na zo dai.
Eh, na jira ka. Ka san wata ba ka san wata.
Na zo dai.
Eh, ina jiran ka. Saboda na ga kai yamma ta yi sakaliya.
Kai nake jira.
Na zo.
To.
Wallahi tallahi ce mun kyau.
Ai kyau ma sai a gaba kyau. Idan ka ga kyau sai a gaba.
Yayi ƙwarai.
Kyau yana gaba. Ai yanzu baka fara
Na kwana biyu sai mata hula.
Kwarai kuwa.
Wallahi tallahi zan mata zanna buka.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi zan mata zanna buka.
Kuma ai mata shige daga baya.
Ai mata shige daga Ai mata shige daga
Ai mata shige daga baya. To yanzu abin da za a yi, ni zan tafi.
To.
Abin da za a yi, zan je.
Kaga karago.
Zan taho da shi.
Kwakwa.
Zan taho da shi.
Leman zaki.
Zan taho da shi.
Leman tsami.
Zan taho da shi.
Ayaba.
Zan taho da shi.
Gwanda.
Zan taho da shi.
Da abin da ya samu.
Zai na taho maka da shi.
Ko ba ɗimi. Wainar ƙwayar bagala.
Kai da mutuwa.
A taho da Mun yi fanfanfan.
Kai da mutuwa. Kai da mutuwa.
Mun yi fanfanfan.
Kai da tsufa.
Mun yi warwar.
Baka tsufa.
Mun yi warwar.
Baka tsufa.
Kai, ban na son tsufa.
Eh.
Ba ni ba tsufa, ba na son.
Gaskiya ne. Baka son tsufa.
Ban na son mutuwa.
Baka son mutuwa.
Ban na son mutuwa.
Baka son tsufa.
Ban na son mutuwa.
Baka son tsufa.
Ban na son mutuwa.
Baka son mutuwa.
Ban na son tsufa da mai.
Gashi nan.
To shikenan.
Ga jakan nan.
Eh to.
Ni kuma zan yi gari da wannan. Sai na dawo.
Na ja ma kunne.
Kai da tsufa.
Mun yi fanfanfan.
Kai da mutuwa.
Mun yi rikita ta rikita. Kai, ko da za ka zo baka ganni ba, na ji zafin rana zan shiga kogo.
Magana ta ƙare.
In na ji zafin rana zan yi ta damo zan shiga.
Magana ta ƙare. Ba ka son tsufa.
Ban na son mutuwa. Haba da Allah. Sai kai magana mutuwan nan. Me kai ka zancen mutuwan nan dan girman Allah? Haba da Allah. Ai da mutuwa da mutuwa zuciya. Kai dai kurin sai da Allah. Da kiyaye. Har mun san muke ya ci gaba. Ta rayuwa in ka ci gaba san ka ci gaba. Gashi Hamisu mu ci abin da bai so ya fito ya fito. Ina sai da goba kwanar asibiti. Gashi a kwanar asibiti duk 'yan matan gwarba sun gane.
Ina sauraron malam marigaye ne. Baka da lafiya da. Alhamdulillah.
Ai daga makabarta nake. To, Najasi ne ya rasu, wannan Najasi dan jakaran nan. Allah ya mar rasuwa. Wannan dan jakaran Allahu kai dan adam ya tara abun nan.
Ai yaron arziki ne.
Kai kai kai.
Ai akwai da zumunci. Akwai zumunci.
Kaga masu ɗauke ɗauke, masu shiryawa, masu ɗaukan nauyi, gaba ɗaya gurin nan an cika. Ni kaina na daɗe ban samu farar gawa ba irin wannan, dan na cika a mai 20, mai 100, mai A'a, ba wai fata muke ba.
Ai da mun ku haka Ku fatan ku a mutu. Ai yan masu zaman makabarta su fatan su a mutu.
A yalla bai, ba haka muke ba, mu dan Allah muke. Dan Allah muke.
Yanzu fa ce aka yi farar gawa.
Yalla bai, akwai masu ɗaukan nauyin mu. Hanzari ba gudu ba. Wannan abin da Daushe yake yi fa ya ishe mu a garin.
Me yake kuma?
Ga gudu ba ga baya son mutuwan nan, dama ka san wannan. Sannan kuma daɗin daɗawa ranka ya daɗe. Yara matasa da ƙanana da 'yan ƙanana da mata haka in ya shigo gari za ka ji ana ihu ana ba tsufa ba mutuwa ba tsufa, har da waƙa fa da tafi.
Ai in ka fuskanta in ana wannan ba da shi ake ba, kamar da ni ake.
A habarin.
Allah kuwa, kamar ni ake wa wannan habaicin. Wallahi tallahi kamar ni ake wa habaicin, saboda an ga cewa duk garin nan ba wanda zai ta kamata shi ne ake mun wannan habaicin.
Kan ne ma fa ne.
Wannan takaici. Wato shikenan ni za a dinga wa harbin iska.
Yara kororo kororo suna bin sa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, wannan abun yana ɗagan hankali.
Ni yanzu kana ɗaga mu hankali ai wannan magana da kake kana wannan tafin ai ni ake wa wannan abun.
Kuma daɗin daɗa yallaɓai, an ce gaba ɗaya sun tattara kayansu sun bar garin nan.
Sun bar garin nan?
Ware shi da wannan ya ma yake?
Garbati.
Garbati. Kamar kana gurin shi da Garbati haka suka haɗa kayansu suka bar garin nan.
Ai ka san daman su inda ka san kashin awaki haka suke a haɗe, ba sa rabuwa, shegantaka su iri ɗaya ce. Yanzu wanda garin suka tafi?
Wallahi ban sani ba. An dai ce sun bar gari.
Sun bar gari.
Sun bar gari.
Shi da Garbati.
Shi da Garbati. Ranka ya daɗe, zan koma wajen zaman makokin nan.
Na gode fa.
Don Allah ce lokaci kai ma ka leƙa kai musu gaisuwa.
A ce ni ma ina yin gaisuwar kafin ƙaraso. Na gode, Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. To shi kenan, zan ɗau mataki akan wannan abu. Wallahi sai na ɗauki mataki akan wannan sha'anin. Tunda abun ya zama cin mutunci.
Ina matsayin mai gari a garin nan, a ce ni za a dinga ana fakewa da wani ana ci min mutunci a ɓoye. Wallahi wallahi sai na sa doka akan gari, akan kowane ne yake faɗan wannan magana.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Garin yaya ƙato da kai kana kuka? Ya akai?
Ya mutu.
Ya mutu?
Iya.
Waye ya mutu?
Iya.
Mutu?
Mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya mutu? Waye?
Daushe ya.
La ilaha illallah Muhammadu. Ya mutu?
Labari gasa ce.
To hatsari ko ko cuta ko ko me?
Babu hatsari, babu dukan mota.
Sai me?
Babu makanta, babu kuturta.
To sai me?
Aljani ne ya shige shi.
Aljani?
Eh. Mun je bakin ruwa.
Eh.
Tafiya muka yi da shi neman maganin mutuwa.
To ita da
saboda maganar da sarauniyar nan da za ta zo.
Eh, naji.
Shiru shiru ba ta zo ba, shine ya ce to mu je da maganar sarauniya da maganin mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muna hanya.
Eh.
Guziri ya kare masa, shine na ce to ni bari in dawo in karɓa mana guziri.
Inna lillahi
dawo wanda zan yi shine ya ce bakin kogi zai sha ruwa.
Yanzu wannan rigarsa ce kenan.
Yanzu ma rigar ta bushe za ka
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga lema ma naji.
To shine muka tsaya a wannan abun kawai sai aljani ya zo ya shige shi ya kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya mutu kuma aljanin sai ya shiga jikinsa, aljanin ne yake magana cewa Eh, in dawo gida in sami iyalinsa.
Aljanin? Eh.
Bisa amana in riƙe masa amana, aljanin ne yake gani. Saboda haka ni babban Abin da nake ji saboda Daushe.
Eh, kwara da ka fara ta kaina. Eh.
Any mistake game over, zai iya dawowa garin nan.
Game over ne ban fahimta ba.
Ko zai iya dawowa ko a fatalwa ne.
Fatalwa fa kace?
Zai iya dawowa.
To ba ni ba zuwa gona in dai haka ne.
Yanzu ma ka babara in tafi in je in samu iyalinsa, gafara
Ba kuka ne abin yi ba, addu'a ita ce magani. Addu'a ita ce magani.
Gafara in tafi gurin iyalinsa.
Eh to ai ba matsa din ba, magana gonan ne ma ina ga ta shafe. Ka yi haƙuri don Allah, ba kuka ne abin yi ba. Addu'a ita ce magani. Ka yi haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri, addu'a ita ce magani. Har abada idan mutum abu ya same shi, to addu'a ita ce magani. Ni ma fa ba gonan nan zan je ba, dan ina tafiya gonan nan. Tunda an ce zai iya fatalwa, ina ganin wani mutumin ma zan iya zata shi ne. Ƙwaran yau baya in koma gida. Allah gonan nan gobe aje, ko in yammaci ƙarfe 4 tafi.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Me ya faru?
Ba lafiya.
Lafiya?
Ba lafiya. Gari ya cuta.
Inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka faɗa mini ba. Subhanallah, dan Allah ya haƙuri gaya mun.
Amma wani da zai hankali. Sun haɗu da baƙar rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sun haɗu da baƙar rana mai rabawa kowa aiki.
Subhanallah.
Ya mutu.
Ki shiru, ki shiru, babu kyau yi wa mamaci kuka. Ba kyau yi wa mamaci kuka. Duk wanda yake yi wa mamaci kuka yana ƙara masa bala'i ne. Yana ƙara zuba masa jaraba. Yana zuba masa ruwan kunamai da macizai a cikin kabarinsa. Tahowa muka yi ni da shi muna tafiya, ko da za ki kukan yi ɗan kaɗan da ya zama dole. Muka taho da shi. Ya ce min to in taho gida tun da guzuri ya ƙare, shi ba zai dawo ba tun da mun ci nisa a tafiya. Muna cikin tafiya ni da shi, shi kenan sai ya ce bari ya sha ruwa. Shi ne sai wani abu ya fito ya zo ya ɗauke shi.
Wayyo Allah.
Shi ne ya ce to in zo in ba ku haƙuri, amma ba shi yake magana ba. Bayan ya mutu ne na ga wani abu kamar bal ya fito lu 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 lu. Shi bai sauka ƙasa ba, shi ba a sama ba, shi ba a gefe ba, shi ba a tsakiya ba. Kawai ganin abu nake lu lu, yana min bayani yana cewa to in riƙe amanar matarsa. Uwarsa da ke amana, na ce to shi kenan. To kin san amana an haɗa mutum da aiki, yanzu zan tafi gurin uwarsa in je in kai mata wannan abin ta ga shaida. Kin san garin nan kar wani ma ya ce ko wani sarrafa shi ne. Ko kan shi ne aka sarrafa shi aka lula aka juya shi aka yi wani abin da shi kin san rayuwa. A ce ka yi wata nufaƙar kai da mutum. A ce wata nufaƙar.
Sai faɗo min a rai. Allah ya iko. Me nake ji ne kuma wata jiniya? Me nake ji ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garbati?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne haka?
Abin ba na zama ba ne mun gaba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ni ka ƙi kai min bayanin abin da yake faruwa, ko ni ma sai na kuran kwatsa kukan ne kake so?
Abin nan ba na zama ba ne ba. Duba ki gani.
Ai riga mai sunan baba ce.
Kunta dai, kunta dai, duba dai.
Me a ciki?
Ki sunta dai ki gani, ki kunta ki gani. Zazzage.
Ni duk ba wani riga nake so in gani ba, ni kai mun bayanin abin da yake faruwa.
Tafiya muka yi da shi.
Haba.
Ya mutu, ya mutu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina da masaniya sai da na gaya wa yaron nan ba na son tafiyan nan, ba na son tafiyan nan, in ba masifa ba da jaraba irin ta yaron nan a ce wai kai ba za ka hau mota ba.
Kin sani.
Tafiya a kafa me ya cinye
Sai da na gaya mai guzuri na taho dawowa zan karɓan mana. Ya ce min yana jin kishirwa, haurawar da za mu yi za mu sha ruwa, shine wani ruwa ce ta fito ta janye shi. Kuma bayan ta kai shi cikin ruwan sai na ga wani abu mulmulalle ya zo yana magana da bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana bar min wasiya yake bari, yana ce min mahaifiyarsa shi kadai ta bari a duniya, in kula da ita. In kula da uwarsa. Ki daina kuka. Ki daina kuka. Eh, ki ce kuka dole ne. Ki daina kuka.
Kuka dole ne ɗan Garbati, yaron nan ba yadda ban yi ban hana.
To dan Allah ya ayi madaidaici kuka. Ayi madaidaici kuka. Saboda ba kyau ayi wa mamaci kuka, amma ko da za ki sai ayi madaidaici.
Dole in yi kuka.
Bari in je in samu in je a gaya wasu. Bari in je a
Ƙara sa ka gaya.
A ɗauke rigar nan saboda takaicin yara.
Ka ƙara sa ka gaya.
Wayar.
Ashe ba tsufa, ba tsufa, ba mutuwa, ba tsufa, ba.
Yanzu ga shuka ta soma girma.
Lokaci.
Ta soma, wato idan ka shiga gonaki za ka ga duk gashi ko.
Alekun da kai salam. Ne kede sunuka. Sunuka ne kede. Na kunu.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya kuma kani ya kuri.
Amin, amin.
Ayya.
Allah gyara zaman ka mutsu ba.
Abubuwan da bai ji daɗi ba wallahi.
Kaga yanzu haka ake so dama. Abin da daman can ake yi, za ka ga da Bayarabe da Iyamuri da Bahaushe da Fulatani. Duk an zo an zauna ana yin ta'amula ta mutunci.
Wallahi duka an zama biyu.
An zama daidai.
Wallahi duka an zama biyu.
Ɗaya ake cewa ɗaya ba
Ai ɗan Bayarabiya an zama ɗaya.
An zama biyu.
Ɗaya ne.
To a je biyun.
Ai ka san Hausa ce ba irin taku.
Ne kede da ba ma ga garambati ba. Ba ma ga garambati ba.
Garbati yake
Oh, Garbati.
Garbati.
To, yana ciki.
Yana ciki.
Ni Ni na ta gagara ma yake nufi ashe.
A ba sai ka shiga ba, tsaya zai.
Eh, shine sai dai sai.
Sannu Garbati.
Sunu ka garambati. Garambati. Yayi haƙuri kuma.
Haƙuri alhamdulillah.
Allah shi kai ka.
Garbati.
Sai Allah ya ji kansa, ai ba shine ya mutu ba.
Ai ba shi ne. Duka da
Addu'a za ka dinga masa. Ka dinga masa addu'a, ba kuka ba, ka dinga mai
addu'a tun kan mutu ba. Tun kan mutu. Wani amintaka tsakaninka da kai da mutum, aka ce mutum amininka ne. Muka ɗauki hanya muna tafiya, ɗan tahalikin nan tafiya ta tafi, guziri ƙare. Na ce to tun da guziri ya yi nukusani, bari in tafi gari a samu abin da za. Kafin na ɗauko hanyar dawowa, ya ce zai sha ruwa. A bakin kogo ya je, babu abin da za a ɗebo ruwan nan. Sai rigarsa itire, ike saka rigar, ike tsamowa, ike matsewa, ruwan yana shiga bakin. Sai kawai na ji wani abu guguwa, wani abu ya zo dam dam daram dam ya shiga cikinsa. Kai ka ce wani abun aka sa, ji kake dam. Abin ne ya zo ya shiga jikinsa, ɗan tahalikin nan.
Dam sai ka ce
Daga inda na san cewa aljani ya shige shi, bayan ya rasu yake bar min wasiya.
Kan ya rasu wato.
Kan ya rasu. Bayan ya rasu kai. Wanda ya shige bayan ya mutu fa baya numfashi, kawai sai magana nake ji.
Bayan ya mutu?
Bayan ya mutu. A kula da mahaifiyarsa. A kula da iyalinsa, matarsa, matarsa. Na ce to ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi?
Yana macen.
Yana Inda na san cewa wani abu ya shige shi, aljani, kuma ya mutu yanzu.
yake magana.
Garbati. Sa idonka a idona. Ni dai na binne mutum ya fi 100, mace da namiji da ƙarami da yaro, na sa mutum da hannuna a rami ya fi 100, amma ban taɓa jin fatalwar da ta yi magana, kai gawar da ta yi magana ba.
Wani kwaran kwatsa dubu ta kwaran kwatsa mun ana ruwa, ka san ita ce ƙarshen ƙarshen amana ɗaya a ƙarshen da amana ne ke.
A kai kakkai kuka, kai ma ka iya tafiya ciwon ka sai kakkai kuka ka
Yanzu ya zan yi?
Hakuri, haƙuri, wannan maganar aljani ne baya yi. Ko ya mutu
Mutum ya mutu ka ji maganar, mutum ya mutu ka ji maganar.
Kuma shi ya gani.
Nake da gawa dai mai sunan gawa, yaro da babba, na sa ta fi 100 a hannuna da rami.
To wannan ya mutu amma ga maganarsa.
Zai gaya ma ƙarya ne? Ai ba zai gaya ma ƙarya ba.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Yau sannu, ina gajiya, kuna nan lafiya? Ya ƙarin haƙurinmu. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai rahama kabarinsa. In tamu ta zo, Allah ya ba mu cika da imani. Madalla. To ita amana ɗaya ce, kuma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Haka ne.
Kuma har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Ko ba haka ba ne? To, ni zaman da muka yi da shi bisa amana, abin da ya gaya min gaskiya ba zan ƙetare ba, sai dai idan na zo da abin, kin san shi ɗan adam. A shawara ne na gani cewar da a ce tun da yanzu kin gama idda, sai na yanke shawarar cewa maimakon a ce wani ya shigo a zo a yi magana, me zai hana tun da ni amininsa ne, da a ce dawa ce za ta samu, gara a ce gida ne zai samu. Ni sai na zo in maye gurbinsa, sai in zo ya zamanta cewa ni na riƙe ki ko? A komai, a komai.
Ni ba ni nake ji ba gaskiya. Ya kamata ka zo waje na ka je ka shawara da mahaifina.
Eh, zan wannan kuma yanzu ma ba dan suna aiki ba da sai in man magana, to amma na fi son ya zamanta a ce babba ne ya zo ya gaya mar. Ni ba zan gaya mar ba, gara zan turo manya su gaya mai dama in dai na samu amincewa ki shikenan. Allah ya ji kan Daushe. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Kina ganin ba komai idan na aure ki, ba komai?
Babu komai.
Saboda a ce yanzu wani ne dawa ne zai aure ki, gara a ce ni aminin sani na aure ki, kuma ni ma ba a san raina zan yi auren nan ba, saboda alkawarin da ya min, ya ce in kula da iyalinsa, in kula da matarsa, na ga a ce dawa ce za ta aure. Ko kuwa?
Haka ne.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa
Allah ya yafe mata. Allah ya sa ya huta. Wannan shi ne amana. Baba ya aiki. Yanzu ku zan tafi.
Alhamdulillah.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Madalla, duk manyan lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla. Ya muka ji da kewa?
Lafiya lau.
Madalla. Sannu.
To dama Hajiya, wani tunani ne na gani, na ga daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya tafi akan doron gaskiya. To, na ga kamar zamantakewar mu da shi Daushe marigayi amana ce, kuma ƙauna ce ta haɗa mu da shi. Kowa ya sani a garin nan. Dai karki kuka, karki kuka, ba na tuna miki dan wani abu ba ne. Karki kuka. To sai na ga cewar kamar yadda ya taimun magana a baya, ga uwarsa amana, ga iyalinsa amana. To don amana tafi tafiya daidai, saboda abi a ƙara samun danƙon zumunci. Na ce to me zai hana matarsa, saboda shakuwanmu da shi, na aure ta. In na aure ta, to duniya ma ta shaida, ta san cewa zaman amana da muka yayi daidai. Maimakon a ce ta tafi waje bare, ba a san wa za ta aura ba, ba a san da wa za ta shigo ba. Ko ba haka ba? Ko wata ran a ce ai matar wane ce, ko wani abin ya faru a zo ana huri.
Gaskiya ka zo da magana mai kyau. Wannan abin ya yi. Ai ba wani abu. Ai abin da ya yi ka. Shi ya wannan yaron abin da ya yi shi, shi ya yi ka. Kuma ka duba ka ga tun da aka na rasa wannan yaron, yadda kake kaiwa kake komowa tsakanin nan kana kula da ni. Ai ni wannan abin na yi farin ciki. Na yi farin ciki na kuma ji daɗi. Allah ya albarka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. To yanzu shi tambayar da zan kare maka. To ka je ne kun daidaita? Yar Abu da yar Abu?
Eh, mun daidaita da dan yanzu ma mahaifin gama magana na tura nawa. Sun ce kawai ne suke jira.
Abin yayi, abin yayi.
Eh.
Abin yayi, alhamdulillah. Yanzu kuma kamar zama. Kana da gurin zama ne?
Akwai gun zama, akwai haya, haya zan karɓa.
Haka. Ai ba zai ma yiwu ba, ina, ai ni ina tsakani haka ba za ta faru. Ai kai ɗin nan ganin ka nake kamar shi. Kamar shi nake ganin ka. Duk sanda na ganka sai ka tuno min da mai sunan baba. Ai zaman ka a gidan mai sunan baba shine mafi a'ala. Zancen wani haya su bai taso ba. Ai duk ɗaya ne da kai da shi.
Gaskiya ne.
Ba wani abu, gidan nan nasa a nan za ka zama.
Gidansa? Gidansa?
A gidan nasa wani abu, wani abu.
Kansa na gode. Allah ya ji kansa.
Kwali ce fa kake fartausa ta kake bani ba. Hakuri dai za mu ya za mu da ikon Allah.
Allah ya ji kansa, zan koma.
Ba ka ga yadda yaron nan yake gudun mutuwa, ashe ma rakiya ba mai nisa.
To ya za ya za ya za.
Da za mu sai haƙuri. Sai haƙuri, sai haƙuri.
Da nake so da ke amarya, aure da ake yin sa ba ana yin sa ba ne na kaje ka dawo. Wani yana nan gutsari tsoma zama zai dan ya shiga harkar aure ya lalata.
Ko ba haka?
Ko ba haka?
Kuma ban yadda
da kawaye ki. Kuma dole dole na riga na san duk macen da ta auri miji na farko, alhininsa ba zai fita daga zuciyarta. Wani lokacin sai an zauna ana magana ta raya sunna, a riƙa ma maganan miji na baya ba na so.
Gaskiya.
Gaskiya na ba na so. Yauwa, da sharaɗi bayan nan duk wani abu in ya taso ban yadda ki ce ko ki je gidanku ko wani waje ki shawara ba. In ka wuce miji a shawara a rayuwa, to ka wuce kowa.
ka wuce
Miji da shi kike shawara. Yi na yi, bari Na bari.
Na bari. Kin gane?
Kin gane?
Na gane.
Yauwa. Yanzu me da me kike da buƙata, saboda ina son ka miki.
je in
Ke dai akwai ki da kan balangu, shi yasa yake yi miki balan balan. To zan tafi sai na dawo. Masha Allah. Ɗauko min wancan, ɗauko min da juma'a. Kin san juma'a ce, ɗauko min ita. Ka zo a tafi sallar juma'a mutane yanzu ran nan wani wallahi za mu yi sallah. Wai haka yake kan hau da juma'a to da tara ne. Wai za a yi sallah wajen bautar Allah ma sai mutum ya kawo wani ƙauli ya kawo ba. Ina matsa yana haka yana fara wai ba zan zauna a kusa da shi. Sai na dawo.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Uzu billahi minash shaitani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, nan ce salamu alaikum.
Ba tsufa ba mutuwa.
Kuma na yi sallama. Na yi sallama duka an watsi. Ban karya ba. Yanzu shi kenan ne haka rayuwa ta za ta ƙare kenan. A ta duk wurin da zan je kan na a guje za a wat. Kan na sallama an gudu, na yi sallama an gudu.
To shi kenan.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Bana an yi rabon taki, amma ba wanda aka ba a karkaran nan. A local government suka rabe. Kina cin wannan kin san ba taki ba ne namu na zamani.
Da bambanci sosai.
A ce a yi rabon taki saboda mugun nufi, a ce ba wanda za a ba. A ce gwamnati ta bayar za a rarraba talaka, kafin a raba an raba. Kafin a raba an rabe shi a local government. Mai huɗu, mai shida, mai bakwai. Su kira 'yan kasuwa su siyar. Ai talaka. Wanda za a ba taki. Gwamnati ta fitar da taki a ce a raba talakawa. Ba wanda ake ba. Kafin a raba an rabe shi a local government, sun raba 'yan kasuwa. Mai bakwai, mai takwas.
Salamu alaikum.
La ilaha. Muhammadu
Ni ne amarya.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ni ne amarya.
Ke fatalwa dai. Ke ce fatalwa dai.
Amarya.
Wannan ke ce fatalwa dai.
Ni ne
Ke fatalwa ce. Zo mu tafi.
Amarya.
Subhanallah. Subhanallah.
Ba ni na kasa gano wannan lamarin. Yanzu duk gurin da na sai da fita guje. Abin ya kira da namun rayuwa ta fa ni ba abin nan ba ya sha mun kai na fa ni.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Me ya faru?
Fatalwa ya Daushe ya yi fatalwa.
Yake faruwa ne?
Ya zo mana a fararen kaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karki yadda da shi. Karki yadda da shi. Karki yadda da shi.
Yanzu da ba ni ne fa nake ma magana ga
Fatalwa in ba lallai sai na bar miki matarki fatalwa.
Amarya.
Fatalwa.
Game da matsalar nan da muke ciki ta wannan annoba ta same
Ana cikin tashin hankali.
A ce mutum ya mutu mamaci, ya mutu a binne shi, daga ƙarshe in riga ya fito ya zama fatalwa ya gallabi jama'ar gari. To fa da sakacin mu.
Ba mu taɓa ji ba ranka daɗe.
Liman da sakacin mu.
Gaskiya abin da mamaki. Gaskiya ne.
A yi ƙoƙari a dage da addu'a.
Insha Allah.
Bayan haka in zan samu jajirtacce a ciki a nan wannan gari na wanda zai min maganin fatalwan nan, e fata fata ita ya kore ta da gari, to zan masa kyauta babban nunkuli zan
Ya kama.
Sai ya zamanto mutum ya ɗaga hannu. A bashi dama, mai gari ya bashi dama ya bayani.
Haka yake ga ta maza.
Ai wannan ma.
Gani nan, Allah ya taimake ka.
Ga Garbati yana
Gani nan.
Garbati.
Na'am, ranka ya daɗe.
Yanzu kai nake sauraro.
Da talauci gara abun kunya. Ni ba zan yadda in baka kunya ba, ranka ya daɗe.
Allah ya sa.
Sanin kanka ne, ka riga ka san babu wani abu wanda yake maganin fatalwa. Ni da na ga fitina ma, duk tsiyar fatalwa ba ta kai fitina ba. Kuma ka riga ka san mahaifina a cikin garin nan haƙuri ne. Mahaifina a cikin garin nan jajirtacce ne, gogagge ne. Gwamnati ce fa ta zo aka tara aljanu sun buwayi gari a kuka bulukiya, aljanu ƙwaya 5,000. Da ya zo da allura kawai sai ya tsoma allura a cikin ruwa yana tsirawa aljanun nan suna kashi, sai da ya kore aljanu ƙwaya 15,000. Ka gani?
Kai Garabati, Garabati ka kai mana kaya.
Kai nan fa ba lakwata ba ne.
Sai magana ne gaskiya mala ne ka da Garabati yana da kaya. Ai wala jeni allura ya tashi kayan.
Ala ba kai wure. Wannan danken nan gaskiya fa ya faɗa. Ya tsaya wannan ya iya.
Ranka ya ina da magana.
To kafa.
Amma ya musulunta.
Yau.
Kai, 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 kai. Magana ɗaya da ɗaya, a dinga magana ɗaya da ɗaya.
Ranka daɗe. Magana bawan Allah nan fa gaskiya ce.
Shine.
Kakansa shekara aru aru sananne ne a wannan ƙauye nan.
Ka gani?
To
Kai ma kai.
Da Allah.
Kai ka baki.
Ka zo ka abin nan ka dinga ka mana abin da ba shi kenan.
Ka baki.
Ala ba kai wure.
Ala ala
Kai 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 mutane shiru mana.
Ba fa a gidan biki muke.
Ala ba kai wure, ala ba da.
Wannan ya ce kaza, wannan to wace zai yalla bai zai ɗauka.
Jajirtacce ba ɗaya na nema kuma ya ɗaga ma hannun ce zai iya.
Ta to.
Ala isini ma mun kare.
Kuma rana ai ba ta ƙarya.
Kai.
Na ba shi dama.
Saboda ɗan gado.
Na ba shi dama ni. Ni na san mahaifinsa.
Kenan sai a yi masa addu'a.
Yawwa, amma a masallatai.
Allah ba ka yawan ya kasa kuma ya za a yi?
In ya kasa.
Ai bai kasa ɗin ba ko?
Duk abin da aka ga
Wallahi yanzu ka kasa sai ma yi maka allura ta ka shiga ma. Wallahi.
Dole.
Idan ina zuwa, idan ya kasa. Mai gari ya sa wani hukunci. In ya kasa ga abin da
Ba da ita ta san.
Inda aljanu ake allura shi kuma sai mu
Ba da ita ta san.
Yawwa.
Idan kuka ga na ba ku kunya ranka ya daɗe. Kai a muzanta ni.
Ai ta kuma ina kara da ne.
Ka san famfon
Amin, amin.
Na san.
Salamu alaikum.
Kai saka ni mana.
Me haka? Kai, me haka? Da Allah kowa ya zauna. Kowa ya zauna.
Wai ya mu zauna.
Tun da muke dawa ce mu zauna.
Zauna da Allah.
Kai ka daɗe mantar ruwa ba.
Ku dakata da Allah. Kai, ku zauna kuma. Zauna ranka ya daɗe.
Kai kai.
Kai. Kai. Kai.
Ya shi kenan.
Kai. Me za ka yi?
Ya shi kenan.
Suna magana fatalwa, fatalwan me?
Ya haka ne.
Kai ɗin banza me ka zo yi nan?
Ya haka ne, haka ne.
Me ka zo yi nan?
Ya kai.
Ba an binne ka ba?
A ta kai.
Ba an binne ka ba a can a gwarzo? Me ya da kai?
Ba tsufa ba mutuwa.
A to haka ne.
Ba za ka tafi ba?
Haka
Ina zuwa to.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ai ba zan tafi. Ina nan. Ina nan. Na zo nan.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba tsufa ba mutuwa.
Yaushe? Kai. Kai yaushe? Kai. Tashi mana! Karatun kenan? Shi ne za ka sare, ka kwanta kana ta share bacci ko kana mun shari.
Wallahi baccin nan bai ishe ni ba.
Ai abin da isa na ce mu dawo nan.
To.
Saboda nan din ya fi nutsuwa.
Na fara yin tilawa bacci sure ni. Bacci ne sure ni. Kuma ala gafa ta malam a cikin baccin nan na yi wani mafarki da ya tsorata ni. Na yi mafarki wanda yake da ban tsoro. Kai! Allah ke ala gafa.
Mafarki mai ban tsoro? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ala gafa ta malam wani abokina. Shi wannan garbati shine ihirya mana wata tafiya. Tare da garbati. Muka yi tafiya ala gafa ta malam.
Kai da garbati.
Ni da garbati ala gafa ta malam. Sai da guzurin ya kare karkar.
Ikon Allah.
Muka zo wani wajen wasu duwar wasu wani tsibirin Fulani. A nan nace da garbati ba na ƙara gaba ba na ƙara baya.
Ka tsaya a nan.
Na tsaya a nan. Garbati ice da ni tunda kana tsoron mutuwa ba ka son ka hau abin hawa. Ni zan koma gida a samu mana gudu.
To.
Wai ga ni ba na son na mutu. Kuma ba na son tsufa ala gafa ta malam a cikin wannan mafarki.
Eh.
Ala gafa ta malam.
Ba haula.
Shi wannan garbati i kawo wata riga cikin jaka i bani irin farin alawayyan nan. Na saka. I karɓi riga ta ita zai dawo da ita gari zai ɗinke.
Eh.
Ala gafa ta malam. Ba iya nan zancen ya ƙare.
Mu je zuwa.
Wai sai ga ni na dawo gari. Kowa iya gudu na. Na zama fatalwa na je makaranta ɗalibai sun gudu malam.
Da a mafarki.
Da a mafarki kai ma baka nan. Duk gurin da zan je in zauna fa gaba ɗaya gudu na ake a cikin mafarki. Ala gafa ta malam. Mafarkin nan ya ban tsoro. Ya ba ni tsoro ala gafa.
To ka sani ba wani abu ne ya sa ka wannan mafarkin ba. Sa abu a zuciyarka da kai.
Eh na
Na arziki.
Eh.
Shi ne ya zama to kake haɗuwa da wannan abubuwa.
Au.
Ashe shi ne matsalar.
Ai shi ne matsalar. Ka sa abu a ranka.
A na sa abubuwa da Na sa abubuwa a raina.
Ka gani?
Gani kuma da ganin ƙyashi.
To.
Sai na zo na sa ido akan harkokin mutane, ala gafata mala.
To shi ne ya janyo ma.
Wani gurin na sa ido fa sai ban ₦50 ban hakura.
Wannan matsalar ita ce ta janyo ma haka. Kullum nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai sai ya ɗanɗana azaban mutuwa.
Haka ne, Allah gafarta mala.
Saboda haka wannan mafarki, kamar yadda na gaya ma baya, sa abin da kai a zuciyarka ko kuma a ranka shi ne yasa kake haka.
Eh, in Allah In Allah da In Allah da zan
Saboda haka duk wani abubuwa shi yasa ga irin yanzu wannan zamanin da ake ciki, ƙwallafa abu a rai shi ne yake janyo shanyewar jiki.
Kwarai, ko ka ƙwallafa rai sai ka hana mutum neman abincinsa. Ko ka rinka korar mutane a bakin masallaci. Wannan illa ne, Allah.
Saboda kai baka san girman baki ba. Kai ma wata rana zaka je wani garin.
To kuma
Ko ba ka ba ka baƙinci wasu.
Ala gafa ta malam, mu da muke da tarihi, ala gafa ta malam.
Kuma kana
Idan ka duba tarihin manzon Allah, ala gafa ta malam, Da ibaro Makka.
Sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma
Su mutanen Makka su ne hijiru. Izo ni Madina kaga sai tare da Ansariya.
Kuma suka tare shi suna murna, nan kuma suna bakin cikin zamansa.
Shi sauke shi.
Ka gani? To saboda haka idan bako ya zo.
Amma na zo baka bani ruwa ba, ka hana na aran kwano.
Tafi kawai dai da shi.
To ina so ala gafa ta malam. Ni ma ai mun addu'a.
To bi iznillahi ta'ala.
Ai mun addu'a, taimaka da sanda aka zauna makaranta a sana cikin
In Allah da za a yi haka. Ubangiji Allah ya kama sauƙin abin.
Yawwa, Allah Ubangiji ya kawo mana Allah ya yi mun abin.
Allah kuma ya yaye ma abin. Allah kuma ya kama arziki na gari. Na halali ba na haramun ba.
To.
Duk inda ga haramun ka guje ta.
Kwarai.
Inna halal take ka bi ta. Za ka samu tsira duniya da lahira.
Eh, kuma ai mun addu'a Allah ya kawo masa sauƙi a zuciya ta ke san bako.
Gaskiya ne.
Ai mun addu'a.
Wannan ma addu'a ce mai kyau. Duk mai son bako za ka ga shi ma bai san ina zai je garin wasu.
Kwarai, ko ɗan kai fantsama ya
Idan yayi abin kirki zai gani.
Ina so.
Idan ko bai yi abin kirki ba zai gani.
Ina so.
Kuma sannan kana da 'ya'ya fa.
To mallam, kana son bako, wata ran sai ya zo maka da babban riga kyauta.
Kwarai kuwa.
Sai ya zo maka da riga kyauta.
Kwarai, banda haka ma har kuɗi ma sai baka.
Sai baka kuɗi.
Kuma ya ma wata hanyar da zai zamanto cewa ita ce sila arzikinka.
Kwarai.
Ko kuma ya ma hanyar da zai zamanto ɗanka ya zama wani abu.
Malam da.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.